Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ba da umarnin gaugawa da a tura motoci guda 100 shaƙe da man fetur zuwa ƙasar Mali. A kwana-kwanan nan dai an ga yadda ƙasar Mali ta tsinci kanta cikin rashin man fetur, inda yanayin da ya sa aka kai da buge-buge wajen neman man fetur, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon. Mu je mu kalli wannan bidiyon, sannan mu dawo mu yi ƙarin bayani dangane da wannan al'amarin da yake faruwa a ƙasar Mali a yanzu haka. Wannan faifan bidiyo da kuka gani yadda ake ciki ne a halin Mali daga shekaran jiya zuwa jiya, bayan samun labarin cewa wannan gidan mai da muka samu faifan bidiyon shi, an ce akwai sauran mai a wannan gidan mai. Bayan samun wannan labari ne al'umma suka taho tururu domin neman man. A ƙoƙarin shiga layin ne al'amarin har ya ɓarke ya koma kamar faɗa, kowa yana ƙoƙarin cewa sai ya samu mai. A labaran da muka samu cewa al'amarin ya ɗau tsawon lokaci a ƙasar Mali ana ƙoƙarin gudanar da wannan al'amari, wanda sai da ya kai ga gwamnatin ƙasar ta tsaida karatu sakamakon rashin man fetur da ake fama da shi. Zirga-zirga da ababen hawa sun tsaya tsak a ko'ina a cikin gari. Tsawon kwanaki dai a kwana-kwanan nan dai abin ne ya ƙara ta'azzara, inda ya kai duk man da ke cikin ƙasar za a iya cewa ya ƙare kankat, ya ƙare babu wannan man, abin da ya kai ga cewa sai da gwamnatin ƙasar Nijar ta ce za ta taimaka ma ƙasar Mali da man fetur. Kamar yadda muka samu labarin cewa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ba da umarnin gaugawa na cewa a yi maza-maza a tura motocin mai sitar guda 100 zuwa ƙasar Mali domin ba da gudunmawar jamhuriyar Nijar. Tunda dai ƙasa ce wadda tana cikin ƙasashen AES kuma ta shiga wani mawuyacin hali wanda tana buƙatar taimako daga maƙwabtan ƙasashenta kamar wanda suka haɗa da Nijar da Mali, Nijar da Burkina Faso. Kamar yadda wasu kafafen yaɗa labarai manya-manya wanda suke fitar da labarai na ƙasashen AES sun tabbatar da cewa Nijar ta ba da umarnin gaugawa na a tura wa ƙasar Mali tankokin mai guda 100 shaƙe da man fetur. A cewar wani rahoto inda yake cewa shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya ba da umarnin tura tankoki guda 100 shaƙe da man fetur zuwa Mali domin taimakawa hukumomin ƙasar domin magance matsalar da suka shiga na ƙaramcin man fetur, tunda ya kasance ƙasashe ne wanda suke cikin alaƙar ƙasashen AES. Alaƙar ƙasashen AES alaƙa ce wadda dukkanin wata ƙasa idan ta shiga matsala, ƙasashen za su kama su taimaka mata domin fita wannan matsalar. Shugaban ƙasar ya ba da umarnin tura waɗannan motocin ne domin mahukuntan ƙasar Mali su magance wannan matsala, inda aka tabbatar da cewa motocin za su bi ta ƙasar Burkina Faso ne sannan su isa babban birnin Bamako na ƙasar Mali. Aka fara aiwatar da wannan umarni da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ba da, kamar yadda za ku ji ɗaya daga cikin hukumomin da suke kula da harkar man fetur, inda ya ce lallai sun samu umarni daga shugaban ƙasa, inda ya ba da umarni nan take na a tura motoci guda 100 shaƙe da man fetur zuwa ƙasar Mali. Sai mu saurari wannan rahoto yadda za ku ji daga bakin wa'innan al'ummar.
Shekaran jiya, bayan wani zaman taro da an kai na gaggawa tsakanin ministoci wanda sun ka kumshe masu kula da harkan mai da kuma wasu mambobin CNSP, an ɗauki niyya. Nijar ta ce za ta kawo gudunmuwanta domin a ciwo kan matsalan ƙaramcin man fetur ƙasar Mali da ke cikin kawancen AES da take ga fuskanta kwanakin nan. Don na farko dai an ɗauki niyyar cewa za a tura motoci wanda za su kai kimani 100 na man fetur su kai gudunmuwar ƙasarmu ga uwanta Mali wadda suke cikin kawance guda. To mun samu tabbas cewa take yanke motocin da za su tafiya ma an same su, kuma za su biya ne ta ƙasar Burkina Faso domin su nuhi Bamako, babban birnin Mali.
Kun ji jawabin da ya fito daga hukumar gwamnatin ƙasar Nijar na cewa an ba da umarnin cewa a yi gaugawar tura motoci guda 100 zuwa ƙasar Mali.
Wannan al'amarin dai ya samo asali ne a satin da ya gabata, inda aka ce 'yan ta'adda ne suka ɗauki wani salo na cewa ba za a shiga da mai ba ƙasar Mali, inda duk inda suka ga wasu motoci wanda suke ɗauke da mai suna kai hari ne suna ƙona wa'innan motocin. A yanzu dai al'amarin za a iya cewa ya zo ƙarshe, tunda ƙasashen AES sun sa baki a cikin al'amarin. Za a ɗauki tsatstsauran mataki wajen ta yadda za a riƙa shigar da mai a ƙasar Mali. Domin cewa fa abubuwa ba za su tafi ba idan aka ce babu man fetur. A kwana-kwanan nan ƙasar Mali ta shiga cikin gagarumar matsala, inda muka samu labarin cewa har sai da ya kai ana sai da litir guda na mai jaka 5, shi ma sai ka gama da Allah ka yi roƙo, idan ma ka samu man za ka iya samun shi a jaka 5. Abin da ya tsananta sosai fiye da yadda mutane suke tunani, duba da cewa fa ƙasar Mali tana cikin ƙasashen da suke da al'umma da dama wanda suna yawan amfani da man fetur. A duk lokacin da aka ce man fetur na yankewa a ƙasar, to al'amura da dama za su tsaya. Inda ya kai da wannan matsala sai da ya sa da shugaban ƙasar ya ba da umarnin dakatar da wasu ayyuka wanda ya kasance ana gudanar da zirga-zirga kuma babu man fetur a cikin ƙasar. Kada ku manta kuna sauraron wannan rahoto daga channel ɗinku ta Nijar Labari TV. A wasu labarai da muke samu cewa tuni ma motocin sun fara shiga cikin ƙasar Mali, inda aka ce motoci sama da 100 sun shiga babban birnin Bamako a yayin ƙoƙarin kawar da wannan matsala ta man fetur. Za mu sa muku bidiyon yadda aka tarbi wannan motoci wanda suka shiga cikin ƙasar Mali domin magance wannan gagarumin matsala. Za ku ga yadda al'umma suke murna domin samun wannan mai wanda ya shigo cikin ƙasar ta Mali. Rashin wannan mai ya haifar da abubuwa da dama a ƙasar ta Mali. Yanzu kan suna ganin sun samu ƙarshen matsalarsu, duba da cewa wannan ɗimbin motoci da shiga cikin ƙasar sai da ya kai mutane har sun fara amfani da beluna a ko'ina a cikin faɗin ƙasar. Idan kana son wata tafiya, dole ne ka fara amfani da belo, shine baya aiki da man fetur. A yanzu kan sun kawo ƙarshen matsalar. Irin murnar da suke nunawa a cikin wannan bidiyon na yadda aka tarbi waɗannan motocin, na yadda aka ga sun shiga cikin garin. Mu je mu kalli wannan bidiyon, a sha kallo lafiya.
Aa, Mali filɛ sa, Mali, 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 nin de ye Mali ye. Mali ye f'a dan, citerne 1000. Aa, Mali, Asimu ka Mali, halaladenw ka Mali, yɛrɛwolow ka Mali, hɔrɔndenw ka Mali, duwawudenw ka Mali, o de filɛ nin ye. Aa, Maliba, Ala ka barika d'aw la. Fo hi, fo hi, halaladenw ka Mali de ye nin ye. Ah ouais, ah ouais, ah ouais, nin ye halaladenw ka Mali de baara ye tan. Halaladen dama, o de bɛ k'i kɔntan nin na. Amina yarabi, ami, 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 ami. U tɛ se ka foyi k'an na ni Ala sɔnna ma. Ouais, nin de ye Mali ye, foyi ɲɛ dan. Mali duwawudenw ka Mali, halaladenw ka Mali, yɛrɛwolo, wala an ka Maliba.
Masha Allah, ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, kun ga yadda al'ummar ƙasar Mali suka nuna farin cikinsu dangane da wannan taimako da ƙasar Nijar ta musu domin magance matsalar man fetur a cikin ƙasar. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kan waɗannan ƙasashen namu na AES. Wannan shine haɗin kai: a duk lokacin da wata ƙasa take cikin wani mawuyacin hali, wasu ƙasashe su kama mata domin magance wannan al'amarin. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya nuna ɗiyauci da adalci da waɗannan ƙasashe, inda ya ba da umarni nan take, aka kuma bi wannan umarni na gaugawa, aka tura waɗannan motocin zuwa ƙasar Mali domin magance wannan matsala wadda al'ummar ƙasar Mali suke ciki. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara ci gaba a ƙasashenmu. Allah Ubangiji ya kawo mana duk wasu mai magance mana duk wasu matsaloli wanda suke faruwa a cikin ƙasashenmu na AES. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan faifan bidiyo wanda muka shirya muku dangane da wannan gagarumin aiki da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a ƙasar ta Mali. Sai mun gama a cikin wani faifan bidiyo.